Da aka yi wanda malaman jihar nan kwata suka tashi suka yi ta alƙunut akan wata buƙatar su ta musamman da suka sa gaba. La shakka wannan buƙatar bata shafi al'umma ba, buƙatar su ce, amma sun tashi sun yi alƙunut. An yi ko ba yi ba? Shin wai dan Allah halin da muke ciki yanzu bai isa a fara alƙunut ba? Adalci ya kamata a yi adalci. Inda za a yi adalci lokacin Jonathan, dan Allah an yi alƙunut ko ba a yi ba? Duk ja'ibar da ta taso wa ake cewa ya addasa ta? Jonathan ko mai malfa? Saboda me? Saboda bai ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka na magance matsalar ba ko? To yau ma duk wata ja'iba da za ta taso, wallahi billahi ko shakka ba ma yi, laifin Malam Muhammadu Buhari ne. Shine kawai, saboda bai ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka ba. Wannan shine adalci. Ba adalci ba ne idan mun zagi mai malfa mun ƙyale shi, wannan ba mai adalci ba. Adalci shine duk wanda yayi ba daidai ba a faɗi yayi ba daidai ba. Wannan matsalar Malam Muhammadu Buhari ce. Ana kashe ƴan uwansa yana ji yana gani, ana kashe al'ummarsa yana ji yana gani, ana kashe ƙabilarsa yana ji yana gani, ana kashe waɗanda suke addini ɗaya da shi yana ji yana gani, ana kashe talakawansa wanda Allah ya ɗora masa nauyin kula da su yana ji yana gani, ana kashe waɗanda suka zaɓe shi. Daga ina ƙuri'un nan suka fito? Katsina ne, Kano, Kaduna, Sokoto, Zamfara, daga nan ƙuri'un suka fito. Ana kashe su yana ji yana gani, ya sa ido, here ya ce Allah wadai. Allah ji kan wani malami ya saka masa da alheri ba dan ya mutu ba, ya ce mun zaɓe ka ne dan ka mana Allah wadai? Ba dan ya Allah wadai muka zaɓe shi ba, dan ya ɗau mataki. Mataki ya kamata a ɗauka, mataki ya kamata a ɗauka. Idan za mu kamanta adalci, mu zama masu adalci. Ba adalci ba ne idan mun ce mai malfa ya jaza mana Boko Haram, amma yanzu muka ce kuma wannan noma haram, kiwo haram, bandits muka ce daga Allah ne, ba adalci ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma mu muna tunatar da kai nauyin da Allah ya dora maka ne ka sauke ko ka samu tsira ranar gobe kiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin buwaya game da abin da ake siffanta shi da shi na ƙarya. Wa salamun alal mursalin, dukkanin tsira da aminci sun tabbata akan manzannin da Allah ya aiko. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin kowa da komai. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana. Shi da aka yi wanda malaman jihar nan kwata suka tashi suka yi ta alƙunut akan wata buƙatar su ta musamman da suka sa gaba. La shakka wannan buƙatar bata shafi al'umma ba, buƙatar su ce, amma sun tashi sun yi alƙunut. An yi ko ba a yi ba? Shin wai dan Allah halin da muke ciki yanzu bai isa a fara alƙunut ba? Adalci ya kamata a yi adalci. Inda za a yi adalci lokacin Jonathan, dan Allah an yi alƙunut ko ba a yi ba? Duk ja'ibar da ta taso wa ake cewa ya addasa ta? Jonathan ko mai malfa? Saboda me? Saboda bai ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka na magance matsalar ba ko? To yau ma duk wata ja'iba da za ta taso, wallahi billahi ko shakka ba ma yi, laifin Malam Muhammadu Buhari ne. Shine kawai, saboda bai ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka ba. Wannan shine adalci. Ba adalci ba ne idan mun zagi mai malfa mun ƙyale shi, wannan ba mai.